لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a kuma wannan yammaci na Laraba, a yau 28 ga watan Zulqa'da, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440, a wanda kuma yake daidai da 31 ga watan bakwai shekarar miladiya ta 2019, a wannan majalisi da muke karatu a littafin nan mai suna Alwabil Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar mashhurin malamin nan al-Imam al-Allama al-Hafiz Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. A wannan shine darasinmu na 122 a wannan littafi, wanda kuma muna cikin fasli na 24, wanda yake magana akan ruqya, wato da za a yi wa mutum saboda harbin wani ƙwaro ko harbin miciji ko kunama ko cizon wani abu wanda yake da dafi, da ma kowace irin cuta da za ta iya samun mutum, abin da ya kamata ya karanta na ruqya, wato addu'a da neman Allah subhanahu wata'ala ya kawo waraka ga wannan damuwa. Mun karanta hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yake wa Hassan da Husaini addu'a, yana nema musu tsarin Allah. U'idhukuma bi kalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Sannan kuma mun karanta hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda shi kuma yayi wato tofi, yayi ruqya da Fatiha ga wanda kunama ta harbe shi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya bashi waraka, ya tashi kamar ba abin da ya samun sa. Suka je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tambaye shi game da abin da aka ba su na dabbobi sakamakon wannan ruqya da suka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna sun yi daidai, kuma har shi ma ya ce a kasa da shi. To hadisin da za mu yi shine hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Yace wa fi sahihain an Aisha radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idha ishtaka al-insanu ash-shay'a aw kanat bihi qurhatun aw jurhun, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi isbi'ihi hakadha, wa wada'a Sufyan ibn Uyaynah isba'ahu bil ardi thumma rafa'aha wa qala bismillah turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa bihi saqimuna bi'izni rabbina. Ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan wani ya koka masa wata rashin lafiya, aw kanat bihi alqurha, ko wani kurji ya fito masa, aw jurhun, ko ya ji rauni, ko an ji masa rauni, qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi isbi'ihi hakaza bil ardi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka da hannunsa. Sufyan ibn Uyayna, wanda shi ya rawaito wannan hadisin, ya sa hannunsa a ƙasa, wato ya sa ɗan yatsansa sababa, wannan manuniya, ya taɓa ƙasa, thumma rafa'aha, sannan ya ɗago ɗan yatsan, wa qala, ya ce, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bismillah, da sunan Allah, turbatu ardina, wannan turbayar ƙasanmu ce, ko biriqati ba'dina, da yawon sashinmu, yushfa bihi saqimuna, ake bawa marar lafiyar mu waraka, bi izni rabbina, da izinin ubangijinmu. Wani hadisi kamar yadda ya ce Imam al-Bukhari ya rawaito shi, a wani lafazin Imam Muslim ne, lafazin da ya kawo lafazin Imam Muslim ne.
A cikin littafinsa. Aisha radiyallahu ta'ala anha ita ce take ba da labarin abinda ta ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan yi ma wasu daga cikin mutane ko mutanen gida idan suka zo suka koka masa wani abu na rashin lafiya, suka koka masa rashin lafiyarsu ko kuma wani ƙurji ko wani rauni da aka ji. To sai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake yi lokacin da yake yi musu ruƙuya da kuma abin da ta ji yana faɗa daga cikin abubuwan da ta kiyaye Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin ruƙuya da su. To shine Sufyan take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan sa hannunsa a ƙasa. Sufyan ibn Uyayna, wanda shi ya rawaito hadisin, ya nuna wa almajiransa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. To shine zai sanya ɗan yatsan nashi a baki, wato ya taɓo yawun bakinsa da ɗan yatsansa, sababa, wannan manuniya, ya taɓo yawun bakinsa sai ya dangwali ƙasa da wannan ɗan yatsan nashi. Saboda haka ƙasa za ta wato za ta tsaya a jikin wannan yatsan nashi, sai kuma ya riƙa shafawa a gurin da yake da ciwon, ko inda yake masa ciwo, ko kuma inda ƙurjin ya fito, ko inda aka ji rauni, sai riƙa shafawa. Sai kuma yake faɗar wannan addu'ar lokacin da yake shafa gurin. Shi ne ya ce: "Bismillah, da sunan Allah, turbatu ardina, wannan turbayar ƙasanmu ce, biriqati ba'dina, da yawon sashenmu, yushfa bihi siqimuna, ake bawa marar lafiyarmu waraka, bi izni rabbina, amma da izinin Ubangijinmu." A wannan ma'anar hadisin a dunkule, kamar yadda Imam Nawawi a cikin Sharhul Sahih Muslim al-Minhaj yake cewa ma'anar hadisin, kamar yadda na faɗa, shine yana sanya ɗan yatsansa da farko a cikin bakinsa, ya taɓo ainihin yawun bakinsa, sannan ya dangwali ƙasa da shi, ya dangwali rairayi da wannan yawun, da wannan yatsan nashi, saboda kasancewa akwai yawo a jikin ƙasa, za ta tsaya a jikin ɗan yatsan. To sai ya riƙa fayamsahu bihi alal mawdi'il jarih aw al alil, ya riƙa shafa gurin da aka ji rauni ko kuma gurin da yake ciwo. Wa yaqulu hadha al-kalam hal al-mashi, lokacin da yake shafa gurin yake faɗar wannan. Wannan shine abin da Imam an-Nawawi ya faɗa. Gabaninsa Qadi Iyad a cikin Ikmalul Mu'lim shi ma abin da ya faɗa kenan, shi ma yadda ya fassara hadisin kenan, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sa yatsansa a bakinsa da farko, sannan ya taɓa ƙasa da wannan ɗan yatsan, sannan ya shafi gurin da yake da ciwon, ya ci gaba da faɗar wannan addu'ar. Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, shi ma da ya zo kan wani hadisin haka ya faɗi ma'anar yadda Nawawi ya faɗa, shi ma haka ya faɗa. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗan wannan zikiri saboda albarkar da take cikinsa. Sannan a cikin wannan akwai mai da al'amari ga Allah subhanahu wata'ala, akwai nuna tawakkali gare shi, domin ya buɗe bismillah, wato atabarraku bismillah ko asta'inu bismillah, ina neman taimako da sunan Allah, ko aqulu mutabarrikan bismillah, ya zama bismillah hal ne, ana aqulu mutabarrikan bismillah, ina neman albarka, ina neman albarka da sunan Allah. Sai ya faɗa abin da zai faɗa. Saboda haka kaga akwai sanya Allah subhanahu wata'ala a ciki. Sannan ƙarshe yake cewa bi izni rabbina, da izinin Ubangijinmu. Wannan tafwidul amri ne ila Allah, mayar da al'amari ne, fawwala wa Allah subhanahu wata'ala al'amari ne, kuma dogaro gare shi da cewa shi kaɗai ne zai iya. Don haka wannan wata wasila ce ko kuma wani sabab ne da ya riƙe, amma ya san ba shi ne zai ba da warakar ba. To yake cewa to idan aka haɗa al'ila, aka haɗa asbab tare kuma da addu'a, wato da riƙo da kama Ubangiji subhanahu wataala da dogara da shi, to sai maganin da ake buƙata sai ya samu ƙarfi. Ce fa yaqwal ila ahad, fa yanḍammu ahadu al-ilajayn ila al-akhar. Al-ilaj al-awwal shine al-ilaj bil ard, kamar yadda za mu zo mu yi abin nan da yawunsa da kuma ƙasa, sannan kuma ga mayar da al'amari ga Allah da nuna dogaro gare shi. To wannan zai ƙara wa wannan magani ƙarfi, sai kuma tasirin sai ya ƙara ƙarfi.
Za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam a nan abin da ya shafi ciwo ne ake magana ko rauni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ruqya, wanda yake nuna maka cewa ruqya ana yin ta a komai, ba wai sai kawai abin da ya shafi iskokai ba. Don wasu sun aka ce ruqya kawai abin da suke kawo a ransu cewa mutum yana da iskokai, ce mutum ya ce za a dan yi min ruqya, to kawai abin da za a ɗauka ya dan samu taɓin hankali. To ba haka ba ne. Duk wani abu na rashin lafiya ana dan ruqya abin da take nufi addu'a, roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba da waraka. Wa idza maridtu fa huwa yashfi. Allah shine mai ba da waraka. Saboda haka lokacin da kake addu'a kana roƙon ya warkar maka da wata cutar ka, shi ake cewa ruqya. A gane, ba wani abu ba ne da yake da alaka kawai da aljanu. To amma kalmar ruqya yanzu sai ta tafi kan kaji an ce aiwa mutum ruqya, to ana nufin cewa ya dan samu tabuwar hankali, wanda ba haka ba ne. To kaga annan ya ce idza ishtakal insanu shay'a, ash-shay'a ana nufin al-marad, aw kanat bihi qurha. Qurha shine rauni, abin kurji da zai fito masa, aw jurhun, ko an ji masa rauni, ko ya ji rauni, ya faɗi ya ji rauni, ko wani ya ji masa rauni. Kaga wannan da ba da alaka da ba da tabin hankali. Shi yasa at-Tabari yake cewa, kamar yadda Ibn Battal a cikin sharhin Sahih Muslim, Sahih Bukhari afwan, ya kawo magana Tabari, yana cewa wannan hadisin yana nuna halaccin yin ruqya bi kulli ma kana du'a'an lil alil bi shifa. Duk abin da za a roƙa wa mara lafiya waraka da shi, to sai ayi addu'a da wannan. Hakanan Abul Abbas al-Qurtubi mai sharhin al-Mufhim, sharhin Talkhis Sahih Muslim, a ciki shi ma abin da ya faɗa ke ne cewa hadisi yana nuna halaccin yin ruqya min kullil alam, kowane abu da yake ciwo ne a jiki wanda yake maka zafi ko yake mutum raɗaɗi, to ana iya yin karanta masa ruqya. Wa anna zalika kana amran fashiyan ma'luman bainahum, kuma wannan ya nuna cewa al'amarin sananne ne a gurin al'ummar Larabawa tun kafin ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da manzancinsa, sun san haka kuma suna yin haka. Sannan yake cewa wa wad'u an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallama sabbabatahu bil ardi wa wad'uha alaihi yadullu ala istihbab dhalika inda ar-ruqya. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sa dan yatsansa a ƙasa sannan ya dora ta a gurin da yake ciwo, ya nuna mustahabbi ne ga mai yin ruqya yayi haka, wato ya sanya dan yatsansa a gurin da mai ciwon yake kuka da ciwon, yake cewa yana masa zafi. Kuma lalle sai dan yatsa ba, kamar da wasu ruwayoyi za su zuna a nan, hannunsa na dama. Kamar za mu karanta hadisin Aisha wanda zai zo gaban wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan dora hannunsa na dama ya kuma abin nan, ya kuma yi wa shi mara lafiyar addu'a don Allah subhanahu wata'ala ya bashi lafiya. Hadisin yana cewa, addu'ar tana cewa bismillah, da sunan Allah, ana ina neman taimako, ina neman albarkar sunan Allah. Wannan tawassuli ne da sunan Allah subhanahu wata'ala da kuma sunansa Allah, wanda ismul jalala ne, wanda dukkanin sunayen Allah subhanahu wata'ala suna komawa ga wannan suna ne. Shi shine duk wani suna ake sifanta shi, Allahur Rahim, Allahur Rahman, shi alamun ne ala dhat, alamun ne, wato shine sunan da yake nuna zatin Ubangiji subhanahu wata'ala ga cokam. Sauran duka suna nuna zatin Allah kuma suna kunshe da sifa, amma shine jigon al'asul fil asma'illahi subhanahu wata'ala. Saboda haka tabarruki da sunan Allah subhanahu wata'ala tabarruki da shi ne. Sannan ya ce turbatu ardina. Akwai saɓani, akwai ƙauli biyu. Turbatu ardina, shin ana nufin ƙasa ta Madina kaɗai? Tunda a nan abin ya faru ne a Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa wato ƙasar Madina ne da hannunsa mai daraja. To shin ana nufin ƙasar Madina kawai da ya ce turbatu ardina, turbayar ƙasarmu, ko kuma ana nufin kowace ƙasa? Ce ƙasar Madina saboda albarkarta. To kenan ƙasar Kano ba za ta yi ba? Ko ƙasar Katsina ko ba za ta yi ba, sai dole ƙasar Madina ko sai ƙasa mai albarka kamar ƙasar Makka. To wasu suka ce ƙasar Madina ake nufi saboda ita ce take da albarka, don haka ita ake nufi. Imam Al-Hafiz Ibn Hajar da ya kawo wannan ya ce wa fihi nazar, wannan magana akwai abin dubawa a kanta, ba za ta zama kawai ana nufin ƙasar abin nan ba. Abul Hasan Ubaidullah al-Mubarak Furi a cikin littafin sa Mir'atul Masabih, Sharh Mishkat al-Masabih, a ciki shi ma ya nuna rashin gamsuwarsa da cewa ƙasar Madina kawai ake nufi, cewa wannan ba ya taƙaita da ƙasar Madina ba, kamar yadda da ya ce wariqatu ba'dina ko biriqati ba'dina, da yawun sashinmu, ba yana nufin sai yawun Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shakka yawun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi yawun kowa a duniya. Albarkar da take cikin su tafi kowane yawo. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam tabarrakuna bi fadalatihi, suna neman albarka da abin da yake fita daga jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna neman albarka da yawunsa da guminsa da kakinsa. Hadisin Urwatu ibn Mas'ud al-Thaqafi wanda ya je ga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake faɗar irin yadda ya ga sahabbai suna yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai da zarar ya tofar to za su kai ma wannan kakin sura, kowa yana son ya ga shi ya rabauta da shi, sannan su shafe jikinsu. In yayi alwala kuma kamar su yi fada wajen ɗaukan sauran ruwan alwalarsa. Sauraka Annabi sallallahu alaihi wasallam yutabarrak bi fadalati, sauraka shi babu wanda yake shakkar albarkar da take cikin yawunsa. To shin yawon wani ma zai yi ko ku sai wayansa kadai? To wanda ya ce ƙasar Madina kawai ake nufi, kaga min babu aula ya ce yawon Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ake. To sai ta zama wannan addu'a ta takaita ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai. To amma malamai sun ja da wannan cewa a'a, ba haka ba ne. Shi yasa shi Ubaidullah al-Mubarak Furi yake cewa az-zahir anna hadha laysa makhsusan bi ard al-Madina, wannan bai takaita ga ƙasar Madina kadai ba, wala bi riqin nabiy sallallahu alaihi wa sallam, ko da yawon Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fal muradu bil ardi huna jumlatul ard, abinda ake nufi da ƙasa anan kowace ƙasa. Wa bil ba'd da yace wa biriqati ba'dina, da yawun sashinmu, sashinmu anan yana nufin kullu man yarqi bidhalika, duk wanda zai ruqya to yawunsa ake magana. Saboda haka yace fa yajuzu hadha bal yustahabbu fi'luhu inda ar-ruqyati fi kulli makan. Don haka wannan ya halatta, ba ma halatta ba, mustahabbi ne a yi haka a ko ina ne, ko ina za a yi ruqya a kowace ƙasa ce, babu bambanci tsakanin ƙasar Madina wajen ita wannan ruqya din, tsakanin ƙasar Madina da ƙasar Enugu duk abu ɗaya ne. Hakanan babban malaminmu a Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, shi ma sharhinsa na Sunan Abi Dawud, shi ma abin da ya rinjayar kenan, cewa ta'mimuhu azhar, lafazinsa ce ta'mimuhu azhar, a ce wannan hadisin yana nufin kowace ƙasa, yana nufin kowane yawo, shi ya fi zama zahiri. Li'annahu lam ya'ti shay'un. Wai ina mai gyara mana sukan nan, ina ko kai ka karo ta, kai ka lalata mana. Yace li'annahu lam ya'ti shay'un yubayyinu anna hadha khassun bil Madina, saboda babu wani abu da aka samu wanda yake bayyana cewa wannan ya taƙaita da Madina ne kawai, wa annahu la yusta'malu illa fil Madina, cewa ba za a yi amfani da wannan ba sai a Madina. Saboda haka kowace ƙasa za a iya yin wannan addu'a, a taɓa a kuma shafa a jikin wanda yake mara lafiya a gurin da yake masa ciwo. To menene sirrin ita ƙasa ɗin? Wasu daga cikin malamai Kamar yadda Al-Qurtubi Abu al-Abbas ya kawo a cikin Al-Mufhim, cewa wasu daga cikin malaman su na Malikiya yana cewa sirrin shine ita ƙasa tana da buruda, wato tana da sanyi, kuma sannan tana da yubs, tana da yubusa, wato tana da waɗannan khasiyya ɗin guda biyu, al-burudatu wal yubusa. Tana da sanyi sannan kuma abu ne da yake busasshe, wanda waɗannan abubuwa guda biyu, alburuda da alyubusa, suna taimakawa wajen warakar ciwo, musamman gurin da yake raɗaɗi, sukan taimaka wajen gurin ya raɗaɗin ya yi sauƙi. Kuma sannan wannan ƙasar da abin da take tare da shi na burudar takan hana wasu abubuwa waɗanda za su ƙara sa gurin ya yi zafi su ci gaba da samun gurin, wato tana ba da wannan kariyar. In kuma ciwo ne, takan taimaka wajen ciwon ya bushe, ya kame. To haka nan shi ma arriq, shi ma yawu yana taimaka wajen al'indaj, wato yana taimaka wajen abu ya narke, wato wani abin da yake mai dafi, to yawu yakan taimaka wajen kashe dafinsa. Yawu yana da taimakon kashe abubuwa masu dafi. To sayan da za a sa yawu a gurin da yake da ciwo, to in akwai wasu abubuwan da suke masu ciwo, masu dafi, to wannan yawon yakan taimaka wajen kashe su. Sannan yake cewa yana taimaka wajen ciwo ya warke da wuri, musamman ma in yawun mai azumi ne ko mai jin yunwa. Sun ce ya fi ƙarfi, ban san dai me yasa ba, amma dai yawo mai jin yunwa suka ce haka yake. Abin nan, Abul Abbas al-Qurtubi shi ya kawo wannan maganar da shi ga shi wannan malami na Malikiya da bai faɗa sunansa ba, amma shi yana ganin abin ba haka bane. Zai yiwu ƙasa tana da wannan khasiyya ɗin ga wanda suka santa ko suka san tibbu ko har yaƙu yana da wannan khasiyya ɗin, amma a nan wannan addu'ar ita bizzat ba yana nufin yana soke maganar sace gaba ɗaya ba, shi dai yana magana ne akan wannan hadisin. Yake cewa abinda aka ɗauko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓo na yawunsa da ƙasar da aka dangwalo, ko kuma mu ɗauka yanzu ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin ne yake addu'ar ba, a ce kai ne za ka yi addu'ar, ka ɗan taɓo yawunka, ka ɗan taɓo ƙasa. Ya ce wannan ɗan abin da aka ɗan taɓo, balal ɗin da zai taɓa yatsanka da 'yar ƙasar da za ka dangwalo, ba ta kai ta yi tasirin da shi yake magana ba. Saboda ka kaga ashe ba ita ce abin makasudi a nan ba. Don in makasudi ne, to sai kawai ya tattaro yawon ya tofa gaba ɗaya a gurin, ai zai fi. In ƙasar ce ya ebo ya zuba, ai zai fi tasiri akan ya ɗan sa ɗan yatsa ya ɗan zunguro abin nan, ya ɗan taɓo ƙasa kaɗan. Yake cewa to shi yana ganin wannan inda a ce shi wannan yadda yake sifantawa ne, to da sai ya zama na an yi amfani da dokokin ba da magani, a duba girman ciwo da yawan ciwo, gwargwadon ƙasar da za a sa masa, gwargwadon yawon da za a sa, wanda kuma wannan babu bambanci tsakanin kowane irin ciwo da mai yawa da wanda yake kaɗan. Saboda haka shi yana ganin wannan ba saboda wannan dalilin ba ne, cewa an san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyar da wanda yake addu'a musamman ga wani guri da yake masa ciwo ko yake ma wani ruƙuya, cewa ya riƙa tofawa, yana tofi. Tofin nan wani abu ne zai ɗan tsartu na yawunsa ba mai yawa ba, abinda wani lokaci ma kawai iskar ce take fita. To kaga ashe ba yawun ne ake makasudi a nan ba. To shi yana ganin kawai wannan min babu tabarruk ne bi asma'illahi ta'ala wa athari rasulihi. Kaga ya maida abin zuwa ga tabarruki da wani abu na wani abu da yake fita daga jikin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yake cewa wa amma wad'ul isbi'i bil ard, amma sa hannu a ƙasa ko ɗan yatsa a ƙasa, yace fala allahu li khasiyatin fi dhalika aw li hikmati ikhfa'i athar al qudrati bi mubasharati al asbab al mu'tada. Yace watakila akwai wata hikima, akwai wani abu a ɓoye wanda ba lalle mu mun gano shi ba, ko kuma watakila kawai ana so a ɓoye athar ɗin, wato athar ɗin ƙudurar Allah. Allah subhanahu wataala yana ga dama duk ya cewa abu kawai kun fa yakun.
To amma saboda a ɓoye asarin wannan ƙudura sai a ce kai wani abu. To in kai wani abu, sai wannan abin sai ya koba ɗin wannan ƙudurar wacce take ta Ubangiji subhanahu wata'ala, wacce yake iya cewa kowane abu ya kasance ya kasance. Saboda Ubangiji yakan shimfiɗa wasu abubuwa akan asbab, ba don cewa asbab ɗin su suka yi tasiri ba, sai don a haɗa mutane da asbab, don riƙe asbab ɗin ya zama shi kansa bautar Allah ce. A ce ana son, in kana son ka samu kaza, to sai ka yi kaza. To sai a ga za ka yi wa Allah biyayya kai abin ko ba za ka yi ba. Ba wai dan Allah ba zai iya maka abin ba sai da wannan. To amma dan dai ya nuna maka cewa ka riƙe sabab, ce ka sha magani in baka da lafiya, ba wai dan Ubangiji ba zai iya baka lafiya ba sai dole da magani. Allah in ya ga dama yana iya baka lafiya ko baka sha magani ba. Mutum na iya shan magani kuma ya hana shi lafiyar. Allah huwa at-tabib, ash-shafi huwa Allah. Allah shine mai bada lafiyar. To amma dan ya haɗa ka da wani sabab, ya ga yadda zaka yi biyayya ga wannan sabab, kuma yadda zaka mai da al'amari ga shi Allah subhanahu wataala. Saboda shi wannan abin da yake faɗa kenan. To da yawa malamai sun yi magana akan ita ƙasa da tasirinta wajen abin da ya shafi warkar da cuta ko rashin lafiya. Bayan wancan malami na Malikiya da shi Al-Qurtubi ya kawo, Al-Baydawi ya irin wannan magana kamar yadda Ibn Hajar ya kawo ta a cikin Fathul Bari. Ibn al-Jauzi yana da littafin sharhu kash abin nan mai suna Kashful Mushkil min Hadith Sahihain. A ciki shi ma abin da ya kawo kenan, cewa al-istishfa'u bi turabi watan al-insani ma'rufun inda al-arab. Larabawa suna da wani abu da suka yadda da shi na cewa ƙasar da aka haifi mutum tana da tasiri wajen samar masa da waraka. Saboda haka sun kasance ko tafiya za su yi, idan mutum zai yi tafiya, zai kamar yadda zai guzurin ruwan garinsu, don yana ga cewa ruwan garinsu yana da tasiri akan lafiyarsa, saboda yadda aka halicce shi a wannan ƙasar, iyayensa a nan aka haife su, abincin da ya tsiro a wannan ƙasar suka ci. Saboda abincin ƙasar shi ya gina jikinsu, ruwan ƙasar shi suka sha, jikinsu ya ginu. Saboda shi ma da aka haife shi, giskin shi ɗabi'arsa ɗabi'ar wannan ƙasar ne, saboda kowane ɗan adam daga ƙasar aka fito da shi. Min ha khalaqnakum. Haka kowane ɗan adam daga ƙasar ne. Ma'ana abinda duk ya gina jikin iyayenka shine abinda suke ci na ƙasar. Saboda haka kuma shine musabbabin kai ma samuwarka ta haka, abinda ya fito daga cikinsu kuma shine ta haka Allah ya samar da kai. Saboda haka kowane ɗan adam yana da alaƙa da ƙasarsa, da ruwan ƙasarsa, da ita kanta ƙasar, wato turɓayar ƙasarsa, mahaifarsa. To Laraba suna da wannan believing ɗin, suna da wannan belief ɗin, sun yarda da haka. Saboda haka idan za su yi tafiya, sukan yi guzurin ruwan abin da mahaifarsu, sannan kuma su yi guzurin ƙasa. Idan mutum ya je wata ƙasa kansa yana ciwo ko yana mura ko wani abu, to sai ɗauko ruwan da ya zo da shi na ƙasarsu sai ya sha. In wani abu ya same shi na ciwo, sai ya shafa ƙasar da ya zo da ita. Suna ganin cewa wannan ƙasar tana daidai da mizaj ɗinsa. Don haka abinda duk zai sa wanda ya daidai da mizaj ɗin jikinsa, to zai taimaka wajen warke masa abinda ya zo ya shiga wanda yake baƙo. Saboda haka kaga shi Ibn al-Jauzi yana ganin ta wannan babin ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya sa yawunsa ya taɓo ƙasa, ya ce bi turbatu ardina, ay hadhihi turbatu ardina, wato bisa ga wannan abin da su Larabawa suke riyawa. To malamai da yawa sun faɗi wannan. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Zadul Ma'ad da littafinsa Tahdhibus Sunan ya yi wannan maganar shi ma, ya kuma alakanta ƙasa, kuma ya alakanta wannan ba wai da Larabawa kaɗai ba, har likitocin Yunan, tibba'ul Yunan, likitocin Girkawa, wanda su ne daga wajensu Larabawa suka samu abubuwa da dama. To su ma suna da wannan fahimtar cewa ƙasa tana da tasiri, ƙasa tana da tasiri wajen samar da waraka, musamman ta ciwo ko rauni ko wani abu irin wannan, tana taimakawa wajen wannan ya yi tasiri. To Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya yi doguwar magana, ya yi magana mai tsawo. Bayan ya gama maganarsa sai yake cewa idza kana hadha fi hadhihi at-turbat Idan wannan abin da ake faɗa na amfanin ƙasa, ana magana kowace irin ƙasa ta ko'ina, ya ce famazannu bi atyabi turbatin ala wajhi al-ardi wa abrakiha. To wani zato za ka yi ga ƙasar da tafi kowace ƙasa tsarki, tafi kowace ƙasa albarka a duniya? Ita ce ƙasar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a kanta. Wani zato ya kamata ka yi idan har ana maganar ƙasar ko'ina ma tana irin wannan, to ina kuma ga ƙasar da tafi kowace tsarki, tafi kowace albarka? Kuma baya ga haka, wa qad khalatat riqa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta gauraya da yawun bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ga ta ƙasa ce mai albarka kuma ta haɗu da yawu mai albarka. Wa qaranat ruqyatahu bismi rabbih, sannan kuma ta zo ta haɗu da ruqyar da yayi da sunan ubangijinsa. Wa tafwid al-amri ilai, da mayar da al'amari ga Allah subhanahu wataala. To kaga babu shakka irin wannan ruqya ba za a samu kamar ta ba, ba za a samu kamar ta ba. Yanzu ko Madina ka je ka dangwala yawunka ka taɓa ƙasar Madina, ba za ta kai wannan ba. Na farko yawunka ne, ko da ka ce ƙasar Madina ce, amma yawun ba na manzan Allah ba ne, yawunka ne. Kuma addu'ar da za ta fita daga bakinka ba daidai take da addu'ar da za ta fita manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ko an ce duk kowace ƙasa ko ƙasar Madinan ce ma, to ba za ta kai irin wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ba. Yake cewa ya yi bayani a cikin littafinsa Zadul Ma'ad cewa anna quwwar ruqya wa ta'thiriha bi hasabir raqi. Wato ruqya tana da ƙarfi, tana tasiri gwargwadon ƙarfi da tasirin mai yinta. Wannan mun yi maganar wannan a darasin da ya gabata, cewa shi kansa mai ruqya yana da tasiri. Shi yasa a can baya ba kowa ne ake cewa ya ruqya ba, sai wanda aka ga alamar tsoron Allah tare da shi, aka ga alamar wato kusancinsa ga Ubangiji subhanahu wataala. Amma ba wai sana'a bace da kawai kowa zai buɗe shago ya ce a zo shi mai ruƙuya ne, yana talla, yana faɗar abin nan farashinsa da sauransu. Sannan tana da tasiri da infi'alil marqiyya an ruqyatihi, yaya shi mai ruƙuyar da wanda ake ruƙuyar ya ɗauki ruƙuyar da ake masa. Shin ya ɗauke ta a matsayin lalle wannan wani abu ne da zai taimaka masa wajen ya samu lafiya, ko wani abu ne da yanzu kawai yana gwadawa? Shi ma wannan mun yi maganar a baya cewa dole waɗannan abubuwa suna da tasiri. Yayin da kake yin magani wanda ya shafi irin wannan da shari'a take bayani, to dole ne a samu kyakkyawan imani gamsashe a cikin zuciyarka na yarda da wannan abun da yin imani da tasirinsa. Idan ba imani kai da tasirinsa ba, kawai an matsa maka ne, ko ka kawai ƙarfinka aka fi, aka ɗauke ka aka je aka kai ka aka aje ka gaban mai yin wannan ruƙuyar, amma kai a wajen ka ma baka yadda ba, to sai a yi ta yi ƙarshe maganin da ake buƙata ba. Mala ya ce wa hadha amrun la yunkiruhu tabibun fadilun aqilun muslim. Ce wani al'amari ne, magana ce da babu wani likita wanda yake mai mutunci, wanda yake mai hankali, musulmi, da zai ce ƙarya ne, da zai ce bai yarda da shi ba. Fa in intafa ahadul awsafi falyaqul ma sha. Yace idan ya zama ba ɗaya daga cikin waɗannan sifofi, ba da ɗaya daga cikin waɗannan sifofin, wato ko dai zama likita ne ba musulmi ba, ko likita ne ba mai hankali ba, ko likita ne ba mai mutunci ba, to je faɗi abin da yake so. To shi abin da yake cewa likitan da yake da hankali, musulmi mai mutunci, to ba zai faɗi abin da ba wannan ba. Amma in ya zama ba ya da ɗaya daga cikin waɗannan sifofi da ya ambata, to je ya ta faɗar maganganunsa, ya yi faɗi abin da ya ga dama. Wata rana zai dawo ya sake lissafin abin da yake faɗa. Akwai wani ministan lafiya ne da aka yi na Saudiya, na jin ya rasu shekarun baya. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suke yaƙar irin waɗannan abubuwa da ake ruwaitowa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa suna magani. Shi ya yi karatu a Turai, saboda haka shi in ba abin da Turawa suka ce yana magani ba, shi bai yarda da wani abu ba. Saboda haka ya zama na kullum a jaridu aka yan jarida suka yi hira da shi, zai yi ta kushe abin. Kawai Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya a ƙarshen rayuwarsa. Aka yi ta yawo da shi gurin iyayen gidansa, A kai shi Ingila, a kai shi Germany, a kai shi Faransa, a kai shi ina ne. Ƙarshe sai gashi ana kai shi gurin waɗanda yake cewa ba su, sai gashi ana juya shi a gabansu su yi masa abin nan, wakila marrak, wakila marrak. Yanzu mai ruƙuya ake nema. Saboda haka wani abun wani daga ƙarshe zai zo ya fahimci abin nan da yake yaƙa bai tsaya yayi tunani sosai ba. Shi yasa shi ma Ibn al-Qayyim yake cewa likita musulmi mai hankali wanda yake da mutunci, yace in ya rasa ɗaya daga ko da yana da mutunci, in ba mai hankali bane zai iya faɗar abin da ya ga dama. To shine ce yushfa bihi saqimuna, yushfa bihi saqimuna. Wannan yushfa ana wasalce ta ta fuska ɗaya, fuska biyu, ko dai wannan da muka faɗa yushfa bil bina'i lil majhul, bil bina'i lil ma'lum lil maf'ul, yushfa bihi saqimuna sai zama marfu ala annahu maf'ulun bihi. Ko kuma yashfi ya zama na bil bina'i lil fa'il ko lil ma'lum, yashfi bihi sai zama saqimana, sai zama yashfi alfa'il din muqaddar ne, shine Allah subhanahu wataala. To duk ana karantawa, kuma duk an yi ruwaya da duka biyu, ana karantawa yashfi bihi saqimana ko yushfa bihi saqimuna. Akwai bihi akwai hadisin da ruwaya da ta zo a cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Nasa'i, wanda take fassara wannan da aka yi wa ruqya din, da yazo cikin hadisin Aisha ke cewa, Aisha take cewa dakhala ala Annabi sallallahu alaihi wasallam, dakhala ala Thabit ibn Qais ibn Shammas, Thabit ibn Qais ibn Shammas al-Khatib, sai yake Annabi ya shiga wajen Thabit ibn Qais ibn Shammas ba shi da lafiya, sai ya ce da shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'a, ya ce akshifil ba's rabban nas, thumma akhadha turaban min bathan, sai ya ɗauki, sai ya ebi ƙasa, faja'alahu fi qadah, sai ya zuba shi a cikin wani kwano haka, wani koko, thumma nafatha alaihi, sannan sai ya yi tofi a cikinsa, thumma sabbahu alaihi, sannan sai ya zuba wa shi Thabit din a inda ba shi yake jin ciwon. Wannan riwayar isnadin ta yana da rauni, kamar suna cewa shine abinda wannan hadisin yake nuna, sai dai isnadin yana da rauni, ba sai bane. A cikin hadisin wannan zamu ga jawazu shakwa liman yurja ko turja ruqyatuhu. Ba laifi ka koka rashin lafiyar ka ga wanda kake ganin zai taimaka maka da addu'a. Asali shi marar lafiya ko wanda yake cikin wata musiba ba a fiye son ya riƙa, wato ya riƙa ta surutu, yana duk inda yaje yana ta abin nan kwakwaza abin da yake ciki ba. Wato ba a san mutum ya cika yin raki na abin da yake, kamar kana kai karan Allah ne gurin waɗanda ba abin da za su iya maka. To amma dan ka je gaban likita ka gaya masa duk damuwarka, wannan babu komai, saboda kana gaya masa ne don kana tsammanin akwai abin da zai iya maka, wannan babu komai. Amma in ba haka ba, to ka koka a wajen Allah, innama ashku bathi wa huzni ila Allah, ka koka wajen Allah shi kaɗai. To anan, amma anan kaga yana cewa idash, Aisha tana cewa idashtakal insanu shay, idan wani ya koka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu, to Annabi yakan yi masa wannan addu'a. Saboda haka wannan ya nuna babu laifi idan mutum ya koka da wata rashin lafiya ga wanda ya san cewa zai taimaka masa da addu'a ko da magani. Sai hadisi na gaba, shi ma hadisin Aisha ne radiyallahu ta'ala anha, take cewa أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعوذ بعض أهله يمسح بيده اليمنى ويقول اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما.
Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi wa wasu daga cikin iyalansa wato addu'a, yana nema musu tsari, yana musu ta'awizi. Yamsahu bi yadihi al-yumna, yana shafa su da hannunsa na dama, wato yana shafa inda yake ciwo da hannunsa na dama. Wa yaqulu, ya ce: Allahumma rabban nasi, ya Allah ubangijin mutane, azhibil ba's, azhibil bas, idan ya zama saj'in ya cika sai tashilin sa, rabbin nas azhibil bas, amma asalin sa albas ne. Azhibil bas, ka tafiyar da damuwa. Washfi anta shafi, ka ba da lafiya, kai ne mai ba da lafiya. La shifa illa shifa'uka, babu waraka sai warakarka. Shifa'an la yughadiru saqaman, warakar da ba za ta bar wata cuta ba. Wannan ta ma addu'a ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wa wanda yake fama da wata rashin lafiya, bayan ya ɗora hannunsa na dama a gurin da yake masa ciwo, yakan yi tawassuli da rububiyar Allah da wahadaniyarsa da rahmaniyarsa, ya kuma ya mayar da al'amarinsa ga Allah subhanahu wata'ala. Ce Allahumma rabban nas, Allahumma rabban nas, wanda ya ƙunshi tawassuli da uluhiyar Ubangiji da kuma rububiyarsa. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala shine ɗaya abin bauta, sannan kuma shine ubangijin mutane, ma'ana shine mahaliccinsu, shine komai nasu yake a hannunsa, ce rububiyya, wato gaba ɗaya a ƙarƙashin ikonsa suke, ƙarƙashin kulawarsa suke. Sannan ya roƙe shi da wannan, sannan ce azhibil bas, ka tafiyar da damuwa. Albas a nan duk abin da ya damu mutum, rashin lafiya ne, ciwo ne, menene, duk ya shiga ƙarƙashin albas. Ce washfi anta shafi, ka ba da lafiya don kai ne mai ba da lafiya. Sauraka a nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatarwa da Allah subhanahu wata'ala wannan suna, domin sunayen Allah subhanahu wata'ala akan ɗauke su ne ba daga Alƙur'ani ko daga sunna sahihiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baya ga wannan, mutum baya ijtihadi wajen sawa Allah wani suna. Haka abin da Allah ya kira kansa da shi na suna, ko manzansa sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da shi na suna, to shine sunan Allah. Shi ya kamata, shi ya wajaba ka takaita a kansa, kakka kawo wani daga wajenka. To wannan ya nuna ashafi, duk da cewa wannan sunan bai zo a cikin Alkur'ani ba. Abin da ya zo a cikin Alkur'ani kawai jingina wa Allah shi wannan aikin, wa idza maridtu fa huwa yashfi, idan na yi rashin lafiya shine yake warkar da ni. Amma kalmar ashafi bata zo ba a Alkur'ani, amma ta zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam sahihi, shine wannan. Saboda haka Allah subhanahu wataala daga cikin sunayensa al-asma'ul husna ash-shafi, ce Abdul Shafi, da zai wani zai ce Abdul Shafi, to yayi daidai. Ka warkar, kai ne mai warkarwa. Wannan yana nuna cewa dukkan wani abin da ake yi na magunguna asbab ne, wanda Allah subhanahu wataala ya bautar da mu da yin riko da su. Ya bautar da mu cewa idan mutum yana rashin lafiya lalle ya nemi magani, wato ya nemi maganin rashin lafiyarsa, ba laifi ba ne. Ya nema gurin waɗanda suka san maganin irin wannan rashin lafiya, ba laifi ba. Amma kada zuciyarsa ta gaya masa cewa shi wannan da zai je gurinsa ya bashi magani shine zai bashi lafiya. Wanda zai riƙa ɗaukan cewa likita shi zai ba da lafiya, to wannan akwai ƙarancin tauhidi tare da shi, bai san haƙiƙanin sha'anin Ubangiji ba. Shi likita sabab ne, amma ba shi ne mai ba da lafiya ba. Sai dai ya yi abin da Allah ya ce ya yi na taimakawa da abin da Allah ya sanar da shi, sannan kuma a roƙi Allah subhanahu wataala ya ba da lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa at-tabibu huwa Allah, Allah shine likita. Shi ma'ana at-tabibul haqiqi, wanda zai baka magani na haƙiƙa shine Allah. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce wa idza maridtu fa huwa, fa huwa, wannan huwa din ay lil has, wato dan idan ya nuna maka cewa shine zai yi masa wannan, ba wani wanda zai masa. Za mu ga siyakin yadda ayar zo, allazi khalaqani fa huwa yahdi. Kaga allazi khalaqani, bai ce allazi huwa khalaqani, saboda babu wanda yake tantamar cewa Allah ne ya yi shi. Amma.
Amma fa huwa yahdi, sai aka zo da kalmar huwa. Saboda me? Saboda akwai wani wanda yake ganin wani zai shirye da shi ba Allah ba. Saboda yana so ya ce maka shi ne yake shirye da shi. Wallazi huwa yumituni thumma yuhyin, sanan shi ne yake kashe ni. Babu wanda ya isa ya kashe wani sai ajalinsa yayi, kuma ajalinsa ya Allah ne zai karɓi ransa, babu wani mai karɓar ransa sai shi. Saboda idan akwai wani wanda yake ganin wani yana iya kashewa, kamar yadda wancan sarki yake gaya wa Annabi Ibrahim, qala ana uhyi wa umit. To Annabi Ibrahim ya ce huwa yumit, shi kadai ne. Saboda wancan magana da ta kai ta banza ce. Sai ce wallazi huwa yut'imuni wa yaskin, nan ma sai huwa ta zo, ko nan ma sai huwa ta zo. Saboda me? Saboda akwai wanda yana ganin cinsa da shansa wani ne yake bashi, ba Allah ba. To shi ne ya tabbatar maka cewa Allah shi kadai yake masa. Ce wallazi wa idza maridtu fa huwa yashfi. Hakanan idan na rashin lafiya babu wani wanda yake ba lafiya. Sannan ya ci gaba, wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala shi kadai ne mai ba da lafiya. La shifaa illa shifa'uk, shi babu wata waraka sai taka. To duk wani abin da za a yi zaton waraka ce in ba ta Allah ba, to ba waraka ba ce. Warakar Allah ita ce waraka. Amma ka ji wani yana kururuta kansa, yanzu ina tahowa wajen karatu na kunna rediyo, wani yana shi mai tallan magani ne, wai shi mai yankan shakku, ana ce min mai yankan shakku. Wato shi in an zo da gurinsa ma'ana ba shak, ba wani maganar kokonto, za a samu abin da ake so. To kaga in ba jahilci ba, ai tun daga nan ya kamata ma kada wanda ba ya je gunsa, cewa wani surgumin jahili wani taimako zai baka? Har kururuta kansa yake da shi ga taken da ake masa, mai yankan shakku. To wani irin hauka ya yi abin nan ya kai wannan. Ce la shifa'a illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqaman. Shifa'an sai zama masdar ne mansub na kalmar washfi shifa'an, masdar ne mansub na washfi shifa'an, ko ya zama khabar ne na mubtada mahdhuf, sai ai masa rufa'a, sai zama shifa'un, ay huwa shifa'un. La shifa'a illa shifa'uka huwa shifa'un la yughadiru saqaman. Duk zaka iya karanta shi haka, ko shifa'an zan masdar ne mansub maf'uliyya na ishfi shifa'an, ko kuma ka ce shifa'un ya zama khabar ne na mubtada mahdhuf taqdiruhu wa huwa shifa'un la yughadiru saqaman. La yughadiru saqaman, ce shifa'an la yughadiru saqaman, domin akan iya samun waraka daga cutar da ake fama da ita, amma kuma ta haifar da wata cutar ta da ita kuma za a zo a yi ta fama da ita daga nan, ita waccan ta tafi amma kuma ta haifar da wata. To shi yasa ya ce la yughadiru saqaman, ba warakar da za ta tafi ba za ta bar wata cutar ba. An fahimta? Sauraka anan yas'alu an ash-shifa al-mutlaq la mutlaq ash-shifa, yas'alu an ash-shifa al-mutlaq, ash-shifa at-tam, wato waraka cikakkiya wacce zai ji gaba ɗaya ya samu sauƙi, ya warke daga dukkan wata cuta. Ba mutlaq ash-shifa ba, ba kawai ya samu ɗan waraka ba ta wannan ciwon, amma kuma gashi wasu can sun bulla wanda su kuma za su iya dabebe shi. An gane? Saboda wannan ita ce addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi ga mara lafiya, yana shafa hannunsa a gurin da yake masa rashin, yake masa ciwo. Wa fi sahih Muslim an Uthman ibn Abi al-As radiyallahu anhu annahu shaka ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waja'an yajiduhu fi jasadihi منذ aslam. Ya zo cikin Sahih Muslim daga Uthman dan Abul As, Allah ya kara masa yarda, annahu shaka ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waja'an yajiduhu fi jasadihi, wato ya koka wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama wani ciwo da yake jinsa a jikinsa, wato yana jin jikinsa yana masa ciwo munzu aslama, tun lokacin da ya shiga musulunci. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce da yadaka ala alladhi ta'allama min jasadik, dora hannunka a ke maka ciwo a jikinka, wa qul, ka ce bismillah Thalathan, har sau uku. Wa qul saɓa marrat, sannan sau bakwai ka ce: a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Ka faɗi wannan har sau bakwai. Wato da yadaka ala alladhi ta'allama min jasadik, ka ɗora hannunka akan inda yake maka ciwo. Wa qul, ka ce: bismillah, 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 har sau uku. Sannan ka ce: a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, har sau bakwai. Uthman ibn Abi al-As mutumin Thaqif ne, mutumin Ta'if ne. Yana daga cikin waɗanda suka zo suka musulunta a gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama tare da mutanen Ta'ifa a shekara ta 9, shekara ta 9 bayan hijira, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga Hajjatul Wada, ya dawo daga Fathu Makka, suka zo suka musulunta a wajensa. Ya kasance shine asgharuhum, shine mafi ƙanƙantar su a ciki, amma duk da haka ganin ƙwazo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga tare da shi, sai ya bashi shi, ya ce: to ka je, anta amiruhum, amarahum ala ahli Thaqif, ala ahli Ta'if, ce ka je, kai ne shugabansu. Ya zama shine kamar gwamnan Annabi sallallahu alaihi wasallama a Ta'if. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sayyidina Abubakar ya bar shi a nan, ya ci gaba da riƙe shugabancin wannan yanki. Sannan bayan sa sayyidina Umar ma ya bar shi, daga baya kuma ya ɗauke shi ya mai da shi Al-Bahrain da Oman, wato yankin Ahsa da wani ɓangare na ƙasar da yanzu ake cewa Oman. Ya ba shi shugabancin wannan yankin. To ya kasance mutum ne a lokacin Sayyidina Umar ya jagoranci runduna suka buɗe wani gari a cikin garuruwan Faris, ya gina garin, ya zama gari ne wanda yake ya zama birni sosai, kuma ɗan kasuwa ne sosai. Akwai sanda yaransa da ya tura su je suka kasuwanci, suka je suka zo masa da kayan kasuwanci, suka ce sun zo masa da kayan da duk a dirhami ɗaya zai ci 10, duk dirhami ɗaya zai ci 10. Ya ce: wani irin abu ne wannan da wannan riba haka? Suka ce giya ce. Ya je ya kama tulu ɗaya bayan ɗaya sai da ya zazzage su, ya zubar da su gaba ɗaya. To yake cewa tun sanda ya musulunta yana jin wani ciwo a jikinsa. Sai ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ɗora hannunsa ya yi wannan addu'ar, ya nemi ya faɗi bismillah sau uku, to ya yi tawassuli da sunan Allah, ya nemi albarka sunan Allah, sannan ya faɗi sab'a marrat: a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi, ina neman tsari da izzar Ubangiji da ƙudurarsa, wato da izzarsa da ƙudurarsa, buwayarsa da ƙudurarsa, min sharri ma ajidu, daga sharrin abin da nake ji na ciwo, wa uhadhiru, da abin da nake tsoro faruwarsa nan gaba. Wani wanda yake rashin lafiya ko yake jin wani ciwo, to yana jin ciwon da yake tare da shi, kuma yana fargabar wani abin da zai iya biyo bayan wannan ciwon. Shine tare da duk wanda yake mai rashin lafiya, yana jin ciwo, sannan kuma watakila ma wasu su ta tsorata shi, kaga irin ciwon nan naka yana haifar da kaza. Musamman wasu likitoci ba su da abin nan fiqihu sosai. Mara lafiya in ya je yana fama da cutarsa, maimakon su ba shi magani sai a ce kaga irin wannan cutar ita ke ja ciwon hanta, ita ke ja ciwon koda, ita ke ja, sai rikici. Maimakon a samu yadda za a yi masa treating, to duk gaba ɗaya sai a ta karanto masa wasu abubuwa da su ƙara firgita shi. Ya yi ƙoƙari ka bashi abin da za ka bashi na magani a lokacin, ka nemi ya kiyaye, amma ka yi ta tsorata shi da manya-manyan cututtuka. Saboda ka duk wani motsi sai ya riƙa tuna to ko ciwon kodan nan ne ya zo masa ne, sai ka samu ya rikici. Har kuma abin ya gagara a nan ya ce kai, shi fa yana jin dama an ce masa abin da yana jawo ciwon hanta, shi zai fita waje in yana da hali. Kuma ƙarshe duk abin watakila bai kai haka ba. To shine Annabi yake cewa addu'ar da za ka yi, ka ce kana neman tsarin Allah da izzarsa, buwayarsa da ƙudurarsa daga sharrin abin da kake ji da wanda kake tsoro, kake tsoron fargabar da abin da kake tsoro nan gaba ya same ka.
Lafazin thalathan da saɓan za mu ga duk wutiri ne, duk abubuwa ne wutiri, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha witrun yuhibbul witr. Allah wutiri ne, wato mara ne, ɗaya ne tak, saka yana son abin da yake wutiri. Shi yasa za mu ga yawancin addu'o'in Annabi da azkar ɗin Annabi za mu ji ana faɗar thalathan thalathan, uku uku haka irin wannan, ko bakwai. Shaukani yana cewa bai kamata mu yi tunanin cewa shi wannan adadin yana da wata khasiyya ta shi ta musamman ba. Shaukani a Nailal Awtar dan wanda ce ai bakwai ɗin nan tana da tasiri wajen kaza kaza kaza, ce a'a, Allah yakan iya bautar da mu da abin da ya so na adadi, kamar da ya bautar da mu da adadin rako'in sallah, tare da cewa ba ka da yadda za ka iya fassara hikimar da ta sa aka ce wannan ayi huɗu, wannan ayi uku, wannan ayi biyu. Ba ka da wata hikimar illa kawai ka ce hikimar shine haka Allah yake so mu yi, mu kuma mu yi masa biyayya akai. To yace to haka nan irin waɗannan addu'o'i da ake cewa nan bakwai nan uku, kada mu ɗauka cewa shi ita bakwai ɗin ita ce dole sai ita ko saboda wani tasirinta. A'a, ɗauka haka Allah yake so mu bautar da mu da wannan, mu karɓi abin a haka. Lokaci yayi, mu tsaya, za mu tsaya a nan. Abinda muka yi na daidai Allah ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.